محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, a madadin masu sauraro muna fara wannan shiri da maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
Cikin ci gaba da kawo muku bayanai a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, yau insha Allah malam zai mana bayani ne a game da hukuncin yin saki uku a lafazi ɗaya ko a kalma ɗaya. Menene matsayinsa? Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Yana daga cikin matsaloli da aka daɗe ana tattaunawa a cikin duniyar ilimi tsakanin gogaggu, ƙwararru, fitattun masana waɗanda Allah ya musu albarka a cikin rayuwarsu da iliminsu, suka yi abin da ya kamata na yaɗa ilimi da karantar da al'umma. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, malamai magada annabawa. Annabawa ba su bar gadon zinare ko azurfa ba, sun bar gadon ilimi ne. Wanda ya riko da ilimi shine wanda ya riko da babban rabo. Daga cikin matsalar da aka tattauna ta tattaunawa ta ilimi ita ce matsalar sakin mace saki uku a kalma ɗaya. Me ake nufi da saki uku a kalma ɗaya ko a guri ɗaya? Misali, mutum ya ce wa matarsa, na sake ki, na sake ki, na sake ki, ko kuma ya ce na sake ki saki uku. Wannan shi ake kira wato saki uku a kalma ɗaya ko a guri ɗaya. To malamai sun ja daga ta ilimi, sun yi tattaunawa ta ilimi akan wannan matsala. Kowa ya faɗi abin da Allah hore masa na bincike da ilimi game da wannan matsala. Ƙarƙashin wannan matsala har an samu maganganu kusan guda biyar, duk da malamai sun fi la'akari da guda uku. Na ɗaya, malaman da suke ganin wannan saki uku a kalma ɗaya saki ukun ne baki ɗaya, ya yi ukun kamar yadda aka niyyata. Malamai na biyu wanda suke ga sakin da aka wa mace saki uku a kalma ɗaya, wannan sakin ƙwaya ɗaya ne. Malamai na uku wanda suke ganin sakin nan da aka wa mace uku a kalma ɗaya bai ma yi ba kwata-kwata, domin an saɓa wa shari'a wajen yinsa. Malamai na huɗu waɗanda suke ga idan matar da aka tare da ita ne aka yi mata saki uku a kalma ɗaya, to ukun ya yi. Idan kuwa ba a tare da ita ba aka ce a mata saki uku, to a matsayin ɗaya ne, ana iya mai da ita. To wannan shine dai manya-manya daga cikin maganganun da malamai suka yi, wanda aka mai da shi zuwa ga maganganu guda uku wanda su suka fi shahara ko malamai suka tafiya a kansu. Na farko, wanda suke ganin saki uku a kalma ɗaya ya halatta, idan ko mutum ya yi sakin, wannan sakin ya yi. Wannan shine magana al'imamu Shafi'i da wata ruwaya da aka rawaito daga Imam Ahmad da Ibn Hazami. Ƙauli na biyu wanda suke ganin saki uku a kalma ɗaya haramun ne, mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya aikata haramun. Amma duk da haramun ɗin da ya aikata, sakin ya yi kuma. Wato matar ta tafi, sannan kuma yana da haramun a kansa na wato keta dokar Allah da ya tunda bai bi ka'idar da aka ce abu ba wajen yin saki daban-daban guda uku. Shi ya yi ukun lokaci guda. Kaga dama ce Allah ya bashi ita daban-daban, shi kuma ya dunkule ta. Malam Abu Hanifa da wata ruwaya daga Imam Malik da kuma wata ruwaya daga Imam Ahmad da yawa daga cikin sahabbai ma an rawaito masu wannan ra'ayin. Da haka waɗannan ɓangarori guda biyu su sun yadda cewa saki uku a kalma ɗaya yayi. Inda suka bambanta, inda kawai waɗannan suke ganin haramun aka aikata an yi hakan amma yayi, da masu ganin halal aka aikata kuma yayi. Hujjojinsu kusan hujja 12 suka kafa wanda ke tabbatar da wannan abin da suka tafi a kai na cewa saki uku a kalma ɗaya yayi. Daga ciki, fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan mutum ya saki matarsa, to ba ta halatta a gare shi bayan ya sake ta Har sai ta auri wani mijin. Suka ce a nan saki ba a ce biyu ko uku ko ɗaya ba. Saboda haka in mutum ya matarsa saki uku a kalma ɗaya yayi, kuma ba za ta dawo gare shi ba har sai ta auri wani mijin. Duk da dai an ba da amsa cewa wannan yana nufin fa cikon na uku ne, tunda ya gabaci ayar da Allah ya ce at-talaqu marratani, wato saki marra biyu ne, wato mutum ya yi ya kuma yi, sannan kuma na uku in ya yi to ba za ta halatta a gare shi ba har sai ta auri wani miji. To sun kafa hujja dai da wannan aya ita talaqu marratan, cewa marra marra ai ba a ce a cikin marra farko kada ya wuce ɗaya ba, a cikin marra ta biyu ba a ce ya wuce ɗaya ba. Da haka suka ce wannan hujja ce tasu ta biyu kan cewa mutum yana iya, ko in ya saki mata saki uku a kalma ɗaya, za a karɓi wannan a matsayin uku ɗin. Sannan akwai hadisin Sahal bin Sa'ad, wato na abin nan da suka yi da matarsa mula'ana, wato sun yi tsineneniya da ita akan yana zarginta ya kama ta da wani. To da suka zo suka yi wannan a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana gama wannan la'antar juna da suka yi akan ita tana korewa shi yana tabbatarwa, sai ya ce, ya Rasulallah, na mata ƙarya fa in na ci gaba da zama da ita. Saboda haka ya sake ta saki uku kafin Annabi ya umarce shi. Saboda haka sai aka ce wannan ita ce sunnar masu zargin juna ko masu tabbatar da cewa miji yana da tabbas ya kama matarsa amma ba shi da shaida, irin wannan abin za su yi, su zo su yi wannan li'ani din da ake yi ko mula'ana. To saboda haka suka ce kaga ya ce ya saki matarsa saki uku a wannan ruwaya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce masa wannan saki da kai matarka saki uku a kalma ɗaya bai yi ba. To duk da akwai ruwayan da ta nuna cewa sai ya yi wa matarsa saki uku yana neman zartarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine hujjarsa ta uku, hadisin Fatimatu binti Qais, cewa mijinta Aba Hafs bin Mughira al-Makhzumi ya sake ta saki uku, sannan ya tafi zuwa ƙasar Yaman, wanda ya aiko mata da saƙo ake cewa Aba Hafsin ya saki matarsa saki uku, tana da ciyarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ciyarwa akan ta, babu idda. Suka ce to a wannan ruwaya ya nuna kenan cewa a mutum yana iya mata saki uku, duk da sakin cikon na uku ne, kamar da wata ruwaya a cikin Musulun ta tabbatar. Haka hujjarsu ta biyar, hadisin Aisha cewa wani mutum ya saki matarsa saki uku ko saki na uku, sai ta yi aure aka sake ta. To da ta yi aure aka sako ta, shine ake cewa ta halatta ga mijin farko? Nana Aisha ta ce a'a, har sai wato wancan mijin ya tare da ita, ma'ana sai sun sadu tukunna, kamar yadda na farko ɗin shi ma ya sadu da ita. To wannan shi ma hujja ce ta cewa wato ana yin saki uku. Sannan abu na shida, hadisin Rukanatu bin Abdi Yazid, wanda ya saki matarsa albatta, wato yanke sakin gaba ɗaya. Ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, ya ce wallahi ba na nufin in sake ta gaba ɗaya, ɗaya nake nufi. Manzo Allah ce ka rantse baka nufi sakin nan da ita ba sai ɗaya? Rukana ya ce wallahi ɗaya ne nufi. Sai manzo Allah ya mayar masa da wannan matar tasa, ya san mata saki na biyu a lokacin Sayyidina Umar, ya mata saki na uku a lokacin Sayyidina Usman. To kaga suka ce kaga Annabi ya rantsar da shi cewa baya nufin sai ɗaya, to kaga kenan ya nuna ana yin fiye da ɗayan a dunkule a lokacin.
Eh, inda baya nufi to ya zama ukun kenan.
Yawwa, da ya zama ukun kenan. To haka nan an rawaito daga Ibrahim bin Ubaidillah da ɗan Ubadatu bin Samit da kuma Dauda bin Ubadatu bin Samit ɗin, cewa shi ma ya ce kakansa ya saki matarsa saki 1000. Ya ce ya sake ta saki 1000. Ya ce sai mahaifin nasa, wato ɗan kakan nasa, mahaifinsa kenan, sai tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Sai manzo Allah ya ce amma kakan nan naka bai ji tsoron Allah ba. Ya ce uku kawai shine dai ta tabbata a gare shi. Wannan 900 kuma da 97 wannan zalunci ne da wuce gona da iri. In Allah ya ga dama ya masa azaba, in ya ga dama ya gafarta masa. To duk da wannan hadisi din, malamai sun ce hadisi ne wanda bai inganta ba, da Malam Abdulrazak ya rawaito shi da Malam Daraqutni, suka ce hadisin ne batil, wato hadisi ne mara inganci, mara asali, da haka ba za a kafa hujja da shi na wannan mutumin da ya saki matarsa saki 1000 ba. Haka nan hujjarsu na takwas, abinda aka rawaito daga Hassan cewa Abdullahi bin Umar ya zantar da mu cewa ya saki matarsa tana jinin al'ada, sannan yake nufin ya mayar mata da saki na biyu ko saki biyu gaba ɗaya a lokacin da ta yi tsarki. Sai labari isho Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce ya kai dan Umar, ba haka Allah ya umarce ka ba, ka kauce wa sunna. Sai ce to ma ya Rasulullah, in na sake ta saki uku fa ina da dama in haɗe mata saki uku gaba ɗaya? Sai ya ce masa a'a, in kuma kai hakan ta yi nisa gare ka, kuma ka aikata abin da bai dace ba. To suka ce wannan ita ma hujja ce, duk da wannan hadisin shi ma Malam Daraqutni da Baihaqi suka rawaito shi, hadisi ne wanda bai inganta ba.
Sannan dalili na tara, abin da rawaito daga Mu'az, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Mu'azu, ce wanda ya saki matarsa wajen aikata biɗa saki ɗaya ne ko biyu ko uku, to za mu lazamtar masa da ukun nan da yi. To shi ma wannan hadisin Daraqutni ya rawaito shi, shi ma ba hadisi ne da ya inganta ba. Na 10, abin da aka rawaito daga Malam Mujahid, ce Abdullahi dan Abbas an tambaye shi bisa wani mutum da ya saki matarsa saki 100, yace na sake ki saki 100. Sai ce ka saba wa Allah mahaliccinka, ko matarka ta yi nisa ga barinka. A wata ruwayan kuma yake cewa wani mutum ya saki matar saki 1000, ya ce to uku kaɗai shi aka ɗauka, ragowar kuma ka je kai wa Allah bayanin da ya sa ka yi su. Suka ce to kun ga wannan fatawa ta Abdullahi dan Abbas ya nuna kenan cewa ana iya mace saki uku a kalma ɗaya. Ba haka nan na 11 suka ce sakin mace saki uku a kalma ɗaya kusan duk sahabbai sun yadda da wannan a lokacin Sayyidina Umar. Ba a ma samu wani mutum da ya saba Sayyidina Umar a kai ba. Saboda haka wannan ya nuna kenan cewa duk sahabbai sun yadda ga duk mutumin da yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, wannan saki ne da ya riga ya tabbata uku. Duk da an ba da amsa anan cewa sakin mace uku a kalma ɗaya ɗaya ne a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin Sayyidina Abubakar da farkon khalifancin Sayyidina Umar. Kuma an ruwaito ai sahabban da su kuma suke da sabanin haka, kamar Sayyidina Ali da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Zubair da Abdurrahman bin Auf da sauransu. Su suna ganin cewa har yanzu dai yana nan a ɗayansa. Na 12 suka ce ai haƙƙin miji ne aka ba shi dama ya wa matarsa saki ɗaya, ya yi biyu, ya uku. Tunda aka ba shi damar ɗaya, to da biyu da uku ma duk ya zama damarsa ce kenan. Tunda damarsa ce, zai iya bin sa daki daki, zai kuma iya watso shi gaba ɗaya. In ya watso shi gaba ɗaya ko ba wanda zai ce masa abin da ya ba daidai ba ne. To wannan a taƙaice shine hujjoji wato masu ƙarfi da waɗanda suke ganin saki uku a kalma ɗaya yayi. Duk hujjojin da suke kafawa banda na hankali ba sa wuce dai na shari'a, ba sa wuce waɗannan abubuwan guda 12 da suka kafa hujja da su. Wanda kuma suke ganin cewa in mutum yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, wannan saki ƙwaya ɗaya ne kuma raja'i. Wanda har ma yanzu an fara samun wasu ƙasashe sun fara shigar da wannan a cikin tsarin mulkin shari'a na ƙasar. Kamar da mu mun san a ƙasar mu nan muna bin mazhaba ce ta Malik a kotunan mu ake hukunci da ita, kuma wajen aiwatar da ibada da fiƙihun mazhaban Malikiya muke amfani. Wannan yasa kenan in mutum ya matarsa saki uku, kaga in ya je kotu za a zartar masa da uku, domin shine a rubuce a gaban shi alƙali, kuma abin da ke rubuce a gabansa da shi zai yi Tunda ba mu da majalisar fatawa.
hukunci.
Da muna da majalisar fatawa na ƙasa wanda yake zama lokaci bayan lokaci yana tattauna wasu matsaloli sababbi da suka taso wa musulmi ko kuma suka taso wa musulunci, ko kuma ya review ɗin wasu abubuwa na shari'a da ake aiwatarwa, a ga wasu abubuwan da za a iya canzawa da wata mazhaba, kamar da wasu ƙasashe da dama suke yi, kamar asali Misira da Sudan suna bin mazhaba ne na Malam Abu Hanifa a kotunansu. Amma idan wata doka ta yi tsauri ta sa mutane cikin kunci, ake ta samun matsaloli a kai, to sai majalisar malamai su zauna su ga cewa sun za su iya aro wani ƙauli mai sauƙi akan wannan matsalar wanda yake da hujja a wata mazhabar, domin a sama mutane sauƙi su ƙara kusanci da Allah da shari'ar musulunci maimakon su dinga gudunta. Wani sai ya gama ƙara ya kai kotun nasara, saboda yana kamar a wannan matsalar za a fi masa sassauci, saboda nan ɗin gashi an samu sassaucin amma a wata mazhaba ne. Wasu kuma suna ga ba za a aro wata mazhaba ta musulunci a aiki da ita ba, sai dai a ta mazhaba guda ɗaya, wanda wannan kuskure ne. Ko su malama a tsakaninsu idan suka ga dalili ya fi ƙarfi, abin da ba a yarda da shi ba, mutum ya dinga bin sauƙin mazhabobi. Duk mazhaba ka dinga ɗaukan abu mai sauƙi a can, mai sauƙi a can, mai sauƙi a can, mai sauƙi a can, mai sauƙi a can. To don ka tattaro masu sauƙin, to wannan mutum ya zama fasiki ma suke gani. Dalili shine ai wannan abin da ka tattaro mai sauƙi a can, mai sauƙi a can, dukkan su ba su haɗu akan wannan abin gaba ɗaya ba. In wancan ya zafi a can, to ya sauƙi a can. Wancan ya sauƙi a can, ya zafi a can. To kaga kenan in ka ɗauko sauƙi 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 ka tattara, to ba mazhabar kowa kake yi ba, taka ce wannan mazhabar mai zaman kanta. To amma za a iya samu a mazhaba ɗaya a samu abubuwa masu zafi 10. To dan an ɗauki mai sassauci guda ɗaya an haɗa da wata mazhaba, wannan ba laifi ba ne, kamar yadda masu tarihu tashri'ul islami suka bayanin ma me yasa ma mazhabobin suka kafu.
Ai ba su malaman ne suka yi kamfen, suka hau duro, suka buga fasta, suka ce a yi mazhaban mu wance da mazhaba wance a bar wance ba. Kawai ilimi ne Allah ya sa musu albarka a ciki ya yaɗu. Saboda haka almajiranka idan ka abin da suka karanta suka yaɗa, to shi zai tasiri a ƙasa.
Shine mazhabar.
Yawa, ba wai mitin aka yi aka Imam Malik ya ce to ni bari in kama can, shi kuma al-Imam Shafi ya ce ni ko bari in kama can, Malam Abu Hanifa, Sheikh abin nan, wato al-Imam Abu Hanifa ya ce ni ko bari in kama can, al-Imam Ahmad ya ce bari ni kuma in kama can ba. A'a, almajiransu ne da kuma dauloli da suka biyo baya. Wata daula sai ta ce ita za ta dinga amfani ne da fatoyin malam wani. To shikenan, sai a ƙarfafa masu karantar da wannan fatoyin, a kuma buga littattafansu, a kuma ba za a ɗauki alƙali ba sai wanda yake zai hukunci da wannan abin. Kaga daga nan an kashe ragowar. Dole kowa in yana son ya aiki a gwamnati ko yana so ya karatu a gwamnatin ko ya zama alƙali, dole sai ya karanto abin da gwamnati za ta ba shi aiki a kai. To da haka ne aka samu can yankin yana mazhaba kaza, can yankin yana mazhaba kaza, can yankin yana mazhaba kaza.
Kenan dai ba laifi ba ne a duk inda ka samu kanka ka ɗauko mazhabar wani gurin ka dinga aiki da ita.
Yauwa, in dai ba wai kana bin sassauci a cikin kowanne ba ne. A'a, kawai wani kunci ne ya zo ya tare ka, wanda waccan mazhabar ta tsuke ka a can, sai ka ga mafita a wata mazhabar kuma da dalili. Don ba kowane ƙauli ake ɗaukowa ba sai da dalili. Da saboda haka sai ka ga wani ƙauli mai dalili, to kana iya ɗauko wannan ƙauli mai dalili kai amfani da shi. Kamar yanzu ƙasar Libya, ita ma mazhaban Malikiya ake amfani da shi a kotuna. Amma a wajen saki uku a kalma ɗaya sun ɗauko mazhabar cewa wanda ya matarsa saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Dalili shine ana samun rikici akan wannan matsalar. Sai ka ga an kawo ƙara kotu, sai ka ga saki 99 daga ciki an yi uku ne a kalma ɗaya. To aka ce duk an zartar da sakin nan, akwai 'ya'ya, akwai jikoki, wani ma akwai wasu maslahohi, wasu ma matan daga nan fa auren ya ƙare, sai dai ta shiga karuwanci ko ta tafi neman abinci ko ta tafi kaza. To suka ga cewa barnar da ake samu a ƙasar sakamakon aiki da wannan fatawar, ƙara a ɗauko wata fatawar a aiki da ita, domin kamar da abin da ya faɗa Umar ɗan Abdul Aziz cewa ana zuwa da mutane wato hukunci ne gwargwadon abin da suka ƙirƙira na fajirci. Wato in ka ga mutane sun yi gabas ko sun yi kudu ko sun yi arewa suna bin san ransu, to za ka zo musu da doka wacce za ta kawar da wannan san ran ko ta gyara su ko ta sassauta musu yadda za su ƙara riko da shari'ar Musulunci. Musamman yanzu da ya zama kotunan sun zama iri-iri. Akwai kotun Nasara wanda ake shari'a da dokoki irin na Nasara wanda ba su da alaka da Musulunci, la ta kusa wala ta nesa wala ta sama wala ta ƙasa wala babba wala ƙarama. Tsantsan abin da Bature yake a ƙasarsa ne, kwafi da kwafi aka ɗauko aka sa shi a kotuna ake aiki da shi, wanda wannan kaga ba wanda zai karɓi wannan. Sannan akwai kotuna na gargajiya wanda su kuma al'adu ne na gargajiya aka ɗauka ake amfani da su. Sannan akwai kotuna na Musulunci wanda su kotuna na Musuluncin ba komai ne ma aka ba su dama su yi a cikin dokokin Musuluncin ba, tunda ba a yin hukunci wasu manya-manya a wasu lokuta, ko kotuna a ce ƙarfinta bai kai ba, ko abin nan ɗinta bai kai da zartar da hukunci iri kaza ba. To kaga wannan idan aka sassauta wa mutane, aka karantar da su shari'ar Musulunci, suka san kimata da girmanta, wannan zai ƙara kusantar da mutane zuwa ga addinin Allah, su ƙara soyayya gare shi, maimakon a ce dole sai an bi wancan ƙaulin, tare da cewa akwai wata mafita a cikin wani ƙaulin da ba wannan ba wanda zai kawo mutane sassauci. Kuma shi waɗannan manyan malamai guda huɗu, Allah ya musu rahama ya sa su a Jannatul Firdausi, dukkaninsu babu wanda ya zo ya ce wa mutane kawai magana ta za ku bi, ku sauran magana. Musamman al-Imam Malik, wanda akwai lokacin da daga cikin sarakunan daular Abbasiya wani ya ce za a yi amfani da Muwaɗɗa ta zama ita ce tsarin mulki a zamaninsa. Duk wani littafi ko duk wata fatawa ko duk wani hukunci da baya cikin Muwaɗɗan Maliku ba za a yi aiki da shi ba. Imam Malik ya ce a'a, ilimi na Allah ne, ya yaɗa shi a hannun mutane da dama. Wannan ni nawa ne. So in ka ce wa mutane ba za su yi aiki da ilimi sai nawa ba, to sauran malamai da suka yi karatu, wasu sama da ni, wasu daidai da wasu ƙasa da ni, sunan su ilimin ina za shi? Yace saboda haka ka bar Muwaɗɗa ta shiga cikin ƴan uwanta na ilimi, ta je a ba da gudunmawa, amma ba za a kori ragowar ilimi a ce sai iya na Muwaɗɗa Malikin za a aiki da shi ba. Kaga wannan tsoron Allah ne daga Imam Malik da sanin girman Musulunci da kuma faɗin ilimi yasa ya faɗi haka. Inda irin yanzu ne, wani ai daɗi ma zai ji cewa yanzu ai Mazhabarsa kawai za a yi aiki da ita, za a rushe ta sauran malamai. Shi sai ya ji daɗi ma ya murna cewa ai yanzu shikenan Shahara ta zo da sauransu.
shahara ta zo.
To kaga wannan su masu tsoron Allah ne, wato shi yasa bai yadda an yi wannan abin da an yi shi barnar da zai haifa a musulunci ba kaɗan ba ne, kuma ilimin da za a zubar da yawa da ya zo mana ta wata hanya ba ta hanyar Imam Malik ba yana nan tili, da shi ma ba a san yadda za a yi da shi ba. Saboda haka shi yasa malaman da suke da tsoron Allah kuma suke da sanin ya kamata. Daga cikin waɗanda aka rawaito wannan daga ciki akwai Az-Zubair bin Al-Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abdullahi dan Abbas. Kuma da yawa daga cikin tabi'ai ma akwai masu wannan ra'ayin, kamar su Malam Dawusu da Malam Muhammad bin Ishaqa da Malam Dauda Az-Zahiri da wasu ma shashin almajiran Abu Hanifa. Har ita mazhaban mu ta Malik akwai wasu shashin almajiran Imam Malik wanda har yanzu suna kan cewa saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Akwai wasu shashin almajiran Imam Ahmad, ba dukansu ba, su ma da suke ganin cewa wato saki uku a kalma ɗaya ɗaya za a ɗauke shi. Kuma wannan ne ya kamata a ce majalisar malamai ta ƙasa ta samar da shashi na majalisar fatawa domin a dinga review ɗin wasu abubuwa, ana zamanantar da su, ana kuma faɗaɗa da inganta dokoki na shari'ar musulunci wanda za a haɗa a rubutu. Akwai abubuwa da yawa da suka zo wanda littattafan da duk ba su kawo su ba, sai dai ka ga mutane suna yin fatawa ɗaiɗaiku. Amma da za a samu majalisar fatawa ta dinga nazari akan irin waɗannan abubuwa da suke gudana a duniya da sababbin abubuwa da abubuwan da ake ganin suna kawo cikas a kotuna, ana yawan samun mace-macen aure wanda yake haifar da matsalolin rashin tarbiyya da taɓarɓarewa. Ba za a ɗauki fatawar malami ɗaya a ta aiki da ita kuma an san wannan fatawar kuma tana haifar da wani abu wanda yake ruguza al'umma ba, wanda shi ko ba yayi wannan fatawan ne dan a ruguza al'umman ba, yayi fatawan ne dan a gyara al'umman. Sai aka yi wani zamani da kuma wannan fatawar ba za ta ba da gudunmuwa wajen wannan gyaran ba, kaga sai a ɗauko ta ɗan uwansa ɗaya malamin a yi amfani da ita, wanda wannan shine hankali, shine sanin ya kamata, kuma shine yin abin da ya dace. Saboda haka saki uku a kalma ɗaya kenan kaga mas'ala ce ta ijtihadi. Idan a babin fatawa mun aka tambaye mu, za mu duba yanayin aure. Yanzu kamar misali wani akwai 'ya'ya tsakaninsu wajen guda takwas, sai ya ce wa matarsa ya sake ta saki uku a kalma ɗaya. Shikenan ta kwashe kayanta, aka ce ai babu komai tsakaninsu tunda ya riga ya sake ta saki uku a kalma ɗaya. Sai ta yi aure. To ta je ta jira shekaru kuma ba su samu auren ba. Kuma gashi an ce kada ta haɗa baki da wani su yi, shi ma kai haɗa baki da wani su yi. Saboda haka sai ya zama yanzu rashin 'ya'yan ba sa ƙarƙashin uban, sun ta samun matsala. Saboda haka da aka zo aka yi mana fatawa a babin fatawa, muka ce ai akwai ƙauli wanda malamai suka tafi akai cewa za a iya mayar da wancan auren nasu. Aka kuma ɗauko wannan ƙaulin aka yi amfani da shi kuma aka mai da auren. To kaga gyaran da aka yi na taɓarɓarewar da yaran can za su yi sakamakon babansu ya rabu da babarsu, ita kuma uwar ta tsoho ba mai aurenta, wancan gyaran da aka yi da waccan fatawar a cikin babin fatawa, kaga shi ya fi dacewa a wannan lokaci. Amma a kotu kuma mutum ya riga yawa matar saki uku a kalma ɗaya ya je kotu, to alƙali ba zai ture abin da ke gabansa ya ɗauki fatawar wani ba. Sai ya yi hukunci da abin da ke gaban, tunda kai dole za a maka hukunci ne gwargwado abin da kai. Sai alƙali ya ce to na zartar da ukun nan da kai kamar yadda yake a rubuce a gabana. To anan ba za a zargi alƙali ba, domin abin da yake rubuce a gabansa kenan. Shi kuma mutumin ya kamata a ya san hukuncin cewa ba a saki uku a kalma ɗaya. Kuma a ƙasar da kake, a dokar da ake aiki da ita a ƙasar, in kai matarka saki uku a kalma ɗaya ukun ne. To kaga mutum ba zai yi ba kenan in ya san dokar musulunci da ƙa'idodinsa.
Na'am, to Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.